Karfe 9 na dare agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo da kenan ƙarfe 8 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na gidan rediyon Faransa RFI ko lalabo akan mitoci 31 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Da fatan an sha ruwan lafiya jama'a, ga kanin labaran duniya. Tsohon daraktan hukumar leƙen asirin Amurka ya sake bayyana, inda ya tabbatar da cewa shugaban ƙasar Donald Trump ya buƙaci ya dakatar da bincike kan tsohon mai bashi shawara. A ɗazu nan dai ne a daf da lokacin shan ruwa wasu mahara da ake zaton ƙungiyar Boko Haram ne suka yi ƙoƙarin kutsawa cikin wani ƙauye a Maiduguri. Ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin ƙasashen daular Larabawa da Qatar. Akwai mu ɗauke da labaran wasanni da ma rahoto. Gane labaran yadda muka same su. Tsohon daraktan hukumar leƙen asirin Amurka ta FBI James Comey ya shaida wa kwamitin majalisar dattawan ƙasar cewa shugaba Donald Trump ya buƙaci ya daina gudanar da bincike kan tsohon mai bashi shawara kan harkokin tsaro, Janar Michael Flynn. Comey ya ce a ranar 14 ga watan Fabrairu da ya gana da shugaba Trump a fadar shugaban ƙasar, Donald Trump ya shaida masa cewa yana fatar zai bar Flynn ba tare da gudanar da bincike a kansa ba, domin mutum ne mai kirki. Tsohon daraktan ya ce ya fahimci karara cewa kalaman Trump na nufi ya yi watsi da duk wani bincike da yake gudanarwa kan jami'in ne wanda ake zargi da mu'amala da ƙasar Rasha. Yau ce ranar ta ƙarshe a yaƙin neman zaɓen majalisu da za a gudanar a Birtaniya gobe Alhamis, wanda batun tsaro ya mamaye bayan hare-haren jihadi da aka kai a biranen ƙasar biyu. Masu hasashe dai sun gagara bayyana wanda ke iya nasara tsakanin jam'iyyar Theresa May ta Conservative